A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Abubakar Usman Gora, wanda an ka fi sani da Goran Marafa, kuma ni ne shugaban Marafa Muka Yi ta jihar Zamfara, ma'ana sanata Marafa Muka Yi, ba jam'iyya ba, ta jihar Zamfara ni ne shugabanta. Ina so in yi kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare, akan halin da jihar Zamfara take ciki. Muna kira gare shi cewa ya sani al'ummar jihar Zamfara da talakawan jihar Zamfara sun zaɓe shi ne akan matsalar tsaron jihar Zamfara. Wato sun zaɓe shi ne saboda ya zo ya taimake su, ya kawo musu gwargwadon iko na harkar tsaro a jihar Zamfara. Don girman Allah ya tuna Allah, ya tuna amana Allah da talakawan jihar Zamfara sun ka bashi. Ya dawo akan matsalar wannan tsaro na jihar Zamfara. Ka kalli halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. Yau ka kalli Ɗan Sadau, halin da muke ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau duk talakan jihar Zamfara yana cikin wani hali, baya da kwanciyar hankali, babu arziki a hannunsa, babu zaman lafiya a hannunsa. Me amfanin wannan abu? Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya tuna wannan alhaki da Allah ya ɗora, wallahi shi Allah ya ɗora. Ya sani baya da wata hujja da zai cewa wai shugaban ƙasa shi zai yi kaza, shi zai yi kaza. Ni a tunanina mulki duk lokacin da ka yi an ka baka shi kace za ka wa al'umma, to in ka ga baka iya, ƙara ka sauka ka bari. Daga lokacin da ka ce kai ka yadda kuma za ka yi magani, za ka yi, to sai ka gano baka iya, to ka sauka. Don haka muke kira da gwamnati, mai girma gwamnan jihar Zamfara da ita kanta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya tuna halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Matsayin ba su dawo sun ka kalli halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki ba, wallahi tallahi ba za su samu jin daɗi a duniya da lahira. To a harkar tsaro dai babu sauyi. Kusan in ce harkar tsaro ta ƙara lalacewa. Abin da nika so ka sani, wato ni ina mamakin wannan abu. Lokacin dai Mamuda an ka fara wannan harkar, lokacin Abdul Aziz ta lalace ta ɓaci, Matawalle ya zo babu sauƙi. Kowane gwamna zai zo ya yi kamfe da harkar tsaro, ya gaya ma al'ummar jihar Zamfara wancan gwamna bai iyawa, ya kasa, ya yi kaza. Amma shi in ya zo sai ya manci, sai ka je ya ce bai da ɗan sanda, bai da soja. Kuma lokacin da yaka kamfe shi ba jahili ba ne, ya san soja na gwamnatin tarayya ne, ya san ɗan sanda na gwamnatin tarayya ne. Amma ya zo ƙauyukanku da garuruwanku da biranenku yana kamfe, yana gaya muku waɗancan mutane sun ci amanarku, ba su kaza, ba su kaza. Malam, amma yanzu sai ka kalla da kyau da kyau, lokacin da yanzu mai girma gwamna Dauda Lawal Dare yake kamfe, sai ka ce bai san ɗan sanda na gwamnatin tarayya ba ne, sai ka ce bai san soja na gwamnatin tarayya ba ne. To don mi ga wannan lokaci bai gaya ma al'ummar jihar Zamfara cewa idan Allah ya bashi zai iya kai, ba cewa yake zai musu magani ba, domin ya san ba shi da ɗan sanda ba. Sai mutum ya zama gwamna, ya iya riƙe kuɗin jihar Zamfara, ya iya a baki allocation ya kashe su inda yake so, sai ka je ya ce wai shi ba shi da jami'an tsaro ba. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, don girman Allah ya dawo ya tunkari wannan matsala ta tsaro. Kuma muna mishi fata alheri, muna son Allah shi bashi cikakken nasara domin ya kare rayukan al'ummar jihar Zamfara. Ni shawara ta guda ce ga mai girma gwamna, ya dawo ya zanna cikin jihar Zamfara, kuma duk inda wata damuwa ta samu ya je da kanshi. Idan kana ga wuri kamar gidanka ne, duk damuwar da a cikin gidanka idan kana nan to za a samu sauƙinta wallahi. Wato duk lokacin da baka ga wuri to komi na iya faruwa. Amma yau idan mai girma gwamna na jihar Zamfara ko yaushe ya dawo ya nuna mu 'yan jihar Zamfara su ne yake wa magani.
To ina ba ku tabbaci, wallahi tallahi za a samu sauƙin wannan matsalar tsaro. Amma duk lokacin da gwamna na wani wuri, yana wani wuri, yana wani wuri, babu wani mutum da zai je ya kare rayuwa ta ya tsaya ya mai abin da yake so, wallahi babu. Amma yau ga Ɗan Sadau can an rufe. Yanzu da mai girma gwamna na jihar Zamfara ya buga motoci ne ya tahi can ga jami'an tsaro, shugaban sojan Zamfara ba zai zauna ba, an ce gwamna zai je Ɗan Sadau. Shugaban 'yan sanda CP ba zai zauna ba, an ce gwamna na zai je Ɗan Sadau. Dole ne kowa ya ci. Don mi? Don a kawo ma waɗannan al'ummar zaman lafiya. Amma duk lokacin da shugaba bai nan, ya tafiya shi yana wani wuri, to wa zai je maka, tunda kai Allah ɗora ma nauyi? Ɗan Sadau yanzu muke gani ga social media cewa waɗannan miyagu ɗiyan bayi, ɗiyan 'yan iska, waɗannan ɓarayi da Allah ya jarabce mu da su a jihar Zamfara, ma'ana waɗanda ake kira 'yan bindiga, sun je yanzu sun sa ana wasu na cewa bam, wasu na cewa nakiya, kuma har ta yi sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyi. Kuma wato duk wanda a wannan yanki yanzu, to wallahi bai dai cikin zaman lafiya, domin abu ne wanda za a shauka a cikin ƙasa, baka san inda zaka taka shi ba, baka san inda zaka same shi ba. To kaga duk wanda a yankin yanzu, wannan yanki na Ɗan Sadau, wallahi tallahi duk wanda ya ce maka yau yana jin daɗi, wallahi ƙarya yake. Don haka babu zaman lafiya, ana dasa muku abubuwa cikin ƙasa. Kuma muna kira ga mai girma gwamna ya sani shi Allah ya ba dama ta ga jihar Zamfara, kuma babu wanda zai shigo jihar Zamfara ya yi abun da baya so. Don haka duk abun da yake ji, ya aje siyasa, ya aje komi. Duk wani mutum da yake gani yana iya ba shi gudunmuwa, to ya tunkare shi, ba komawa baya ba ce. Kamar yadda wasu ke kallo, yanzu an ce Matawalle minista ne, to sai ka kalla Matawalle shine ya yi jayayya da Dauda, kuma Allah ya ba Dauda nasara a kansa. To yanzu yau dun Dauda ya ce, "Minista, zo ka taimaka min," ba komawa baya ba ce, domin mai girma gwamna ya yi ne akan al'ummar jihar Zamfara. Don haka duk abin da za ka yi akan al'umma ka, idan ka je neman shi, ba komawa baya ba ne. Don haka muke kira ga mai girma gwamna ya aje duk wata siyasa, duk wani babba da ya sani yana iya ba shi wata gudunmuwa akan matsalar tsaro, don girman Allah ya tunkare shi. Idan bai yi ba, shi kenan, ya ƙyale shi, shi da Allah. Shi dai ya sauke nauyin da Allah ya dora mai. Shine kiran mu ga mai daraja gwamna, ya kalli irin karamcin da al'ummar jihar Zamfara sun kai mai, ya kalli irin gudunmuwar da al'ummar jihar Zamfara sun kai mai, ya kalli yadda talakawan jihar Zamfara sun ka aje kwaɗan kuɗi, sun ka aje barazanar da aka yi musu ga rayuwarsu, kuma sun ka zo sun ka ba da kansu da komi sun ka yi shi. Don mi? Don ya taimaka musu a jihar Zamfara. To ya tuno wannan abun da talakawan jihar Zamfara sun kai mai. Don haka duk wanda ya ce yau bai son al'ummar jihar Zamfara su zanna laya, ni a gani na, to mai girma gwamna bai da maƙiyi irin shi. A madadin Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma gwamnan gobe da ikon Allah, muna jajanta mu al'ummar jihar Zamfara da wannan damuwa da Allah ya jarabe mu da ita, ta waɗannan miyagun bayan Allah da ke kashe al'umma suna anshe musu dukiyoyi. Ubangiji, waɗanda duk na riga mu gidan gaskiya, Allah shi karɓi shahada su, Allah ka yahe musu dukkan kurakuransu. Kuma waɗanda na rasa dukiyoyinsu, muna musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya mayar musu da alherinsa. Kuma waɗanda na jimu, Allah ka ba su cikakken lafiya. Don haka kuma muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da mu ci gaba da yin addu'a, kuma mu wa shugabannin mu addu'a. Duk lokacin da shugaba ya lalace, to ku sani wa lalacewar nan za ta zo gare mu. Don haka duk lokacin da Allah ya ba mu shugaba, to a yi mishi addu'a, a yi mishi fata alheri. Don haka a ci gaba da wa al'ummar jihar Zamfara addu'a, kuma mu ci gaba da wa shugabanninmu addu'a. Allah ka yaye muna wannan masifa da Allah ya kaddare mu da ita.